Shin mun san yadda Falasɗinu take kafin zuwan Yahudawan Isra'ila 'yan mamaya? Ku zo ku ji, ku kasance da mu, ku saurare mu. Ga topics ɗinmu guda 10 wanda za mu gabatar kafin mu ɗora zuwa gaba, wanda kowanne a taƙaicen taƙaicewa za mu yi kawo bidiyo a kan shi. Kafin rikice-rikicen siyasa da mamayar ƙasarsu, Falasɗinawa sun rayu cikin nutsuwa da zaman lafiya. Suna noma, na biyu suna noma, sana'a da bautar Allah. Sai na uku, a garuruwansu kamar Al-Ƙudus, Hebron, Gaza, Nablus akwai makarantu, masallatai, majami'u da kasuwanni masu tarihi. Sai na huɗu, Musulmai da Kiristoci sun zauna tare cikin soyayya da mutunta juna. Sai na biyar, addini bai taɓa zama dalilin rabuwar kai a Falasɗinu ba. Sai na shida, Falasɗinu na ƙarƙashin daular Usmaniyawa, inda tsarin Musulunci ya karɓu sosai. Sai na bakwai, zuwan Burtaniyawa tare da karɓe mulki bayan yaƙin duniya na farko, sannan ta fara kawo Yahudawa, wato Zionist, daga Turai zuwa Falasɗinu. Sai na takwas, wannan ya janyo fitina da ya kai ga ƙwace ƙasa daga Falasɗinu, ya janyo rikici inda suke ta karkashe Falasɗinu tun daga wancan lokacin har ya zuwa yanzu. Sai na tara, a shekara ta 1948 an kori mutane sama da guda 700,000 daga gidajensu, inda ake kira da Nakba. Sai na 10 shi ne mu tuna da Falasɗinu kafin rikici, Falasɗinu za ta kasance har abada. Za ku tara da mu, za mu fara daga na ɗaya, shi ne kafin rikicin siyasa da mamayar ƙasar Falasɗinawa. Falasɗinawa sun rayu cikin nutsuwa da zaman lafiya. Insha Allahu za mu fara kawo muku daga nan har izuwa.